Ina maimaitawa, batun da ne shine ban sarai da dama ta ba, neman ta ma nake. Ca ne a ɗauki topic ɗaya sai an gama a kuma ɗauko wani. Amma mawdu'ai tara, littafi 500, minti 10, ban ga yadda za a yi wannan. Ni shawara da na bayar, a gyara tsarin jalsar kawai, shawara ta kenan. Misali, mu ɗau abu ɗaya. Yanzu yana faɗa, yana cewa na kawo abu babu. A nan a gabanku na kawo akwai hadisi da ba su Musa shi ba, yana cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya. Ya rushe hadisan Anas na Khaibara gaba ɗaya, ya kuma wanke mana Annabi duka ɗaya. Ta karan da aka samu na cewa an kashe mijin Safiya, sannan Annabi yi kaza yi kaza, ya zo kuma yana cewa bayan ma an yi kaza Annabi ke cewa ta tafi gun mijinta. Ai ba wanda ya tauna wannan. Haka ko kaɗan wannan da wannan ya tauna, zan ce ya atakin ai ita zai tauna, ya ce da ka ce wannan ga yadda za a haɗa hadisan. Misali magana tsiraici wannan ne kawai. Yanzu abin afuwar in karanta wannan duk da muninsa dan a gane samfurin tsiraicin da nake faɗa. Hadisai suna nan mafiya muni a cikin Mu'jam na 24, shafi 206. A gurguje, wani mutum ya gaya wa ma'aiki yana fama da warin ƙashi. Ma'aiki ya ce masa matso. Ya kama izar ɗina ta ƙasa ya kwaye mun shi, ya tattare shi, ya ɗora mun akan gabana, sannan ya dinga shafa ni gaba da baya har sai da warin ya tafi na dinga ƙanshi. Sun inganta shi. Ibn Hajar da yake cewa ina taɓa magabata, da za ku kawo wannan littafin za ku da ya tashi kawo hadisin, maimakon munin hadisin ya sa ko ya ƙi kawo shi ko ya rusa shi, sai ya daɗa masa muni. Shi ya ce ya sa da ya cire min kaya ta ƙasa, ya ja mun shi, ya cire shi, ya ɗoran a gabana, ya ta shafa ni. Me Ibn Hajar ya ce, ya tashi kawo hadisin sai ya cire gaba ɗaya magana ɗora mun ɗin, sai ya ce ya sa ni na yi zikitir, ya ta shafa ni. A tarjamar wannan mutum wanda ƙirƙirarre ne, kwata-kwata ba a yi shi ba, kwata-kwata ba a yi shi ba. To yanzu a bayan wannan kalmar me ake nema na batun tsiraici? In na faɗi wannan abin, abubuwa ne da yawa. Akwai ruwayar wanda ya zo ya sun Annabi aka ce ya zungure shi, ya ce ya Rasulallahi, sai na rama. Ya ce rama. Ya ce kai da kaya da tufa jikinka sai ka cire ta. Ya cire tufar. Kalmar kashu, ya rungumi Annabi ta baya, ya dinga goga kirjinsa a gadon bayan Annabi, yana sumbatar, ban san Arabiya ba, kuma fasara min kashu, yana sumbatar kashu na Annabi fariƙal. Sai ce wannan na so dama sahihi ne, har Albani ya inganta shi. Ya kuma ne ya zo ya ce da Annabi, mun izini in shiga cikin rigarka. Ya shiga cikin rigar ma'aikin Allah, ya kwakuma Annabi, ya dinga goga jikinsa jikin Annabi, ya ce bai taɓa jin fata mai laushin ta Annabi ba. Sun inganta shi. Hadisi yana nan da shi Ibn Asakir kawo shi ya kasa rusa. Anas dan Malik ya ce Annabi ya tadda shi yana wanka ran Juma'a, ya tadda shi a ban ɗaki, ya ce wannan wankan na me kake, na Juma'a ne ko na janaba? Ya ce na janaba ne. Ya ce to wanke kaza da kaza, wasu kalmomi masu nauyi. Ya ce ban san su ba. Ya ce masu, ya dinga taɓa shi yana nuna masa su. Ibn Asakir da ya kawo shi ya kasa rusa shi, yayye ya taɓa isnadin ya ƙi taɓuwa. Irin wannan yanzu na zo da sun fi 100 a nan.